الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Lahadi 18, 19 ga watan Ramadan, wata mai albarka, hijira na da shekara 1447, daidai da 8 ga watan uku shekaru 2026 miladiya. Muna cikin tafsirin Suratul Baƙara, mun kwana a tsakiyar ƙissar da aka yi kisan kai a cikin Banu Isra'ila, suka nemi fatawa, Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ce su yanka saniya. Mun ji a jiya yadda suka ranka tambayoyi, da ƙyar suka yanka saniya. To yanzu Allah zai ci gaba da ba mu labarin me ya faru ma aka yanka saniya. Sai Allah ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها. والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah ce wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha. Ku tuna lokacin da aka yi kisan kai a cikinku, fadara'atun fiha, kuka riƙa tunkuɗe laihin, kowa na tunkuɗa ma ɗan uwan shi. Wane ya ce wane ne, wane ya ce wane ne. Ai ikhtalaftum, kuka yi saɓani waye ya kashe, kowa ki karɓar laihin. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah mai fito muku ne daga abin da kuka ɓoye, zai fito da wanda ya yi abin. Yanzu kuka miƙa abin zuwa ga Allah, kuma Allah ya fito muku da wanda aka yi kisan, ta hanyar wanda aka kashen Allah ya tada shi ya warware matsalar. Yaya abin ya faru?
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Faƙulna, sai muka ce musu, idribuhu bi ba'diha, ku bige shi, shi wannan mamacin mataccen, ku bige shi bi shay'in, da wani abu na sashen saniyan nan da aka yanka. Allah bai faɗi ba da ina ne aka yi bugun, duk da za ka gani a cikin tafasirai wasu ce an buga da kaza, wasu ce harshen saniyar, wasu ce bindin saniyar, wasu ce ƙahon saniyar. Allah bai ce ga sashen da aka yi bugun da shi ba. Kuma in ka kalli wannan akwai sauƙi da Allah ya ba da, domin cewa ikaza ba tare da an ayyana maka ba wani abu mu'ayyan, ya fi sauƙi a kan sai an ayyana ma abu. Ko? Kawai ku bige shi, ku buga mishi wani sashe na saniya, bi ba'adiha, wani abu na saniyar ku buga mishi. Suna buga mishi wannan ɓangare na saniya, sai Allah ya raya shi, sai ga mutumin ya tashi tamkar yadda ake tada mai barci. Yanzu gashi Allah ya dawo mai da ran shi. Menene matsala? Wane e, wa ya kashe ka? Sai ce wane ne da wane. An warware matsala ko warware ba?
Akwai sauran gardama? Da Allah, suwa suka taɓa samun irin wannan bincike, kuna binciken a gano hukuncin wani abu ko hujjar yin wani abu? Allah ya yi wahayi ga in mutum ne aka kashe ya tada mutumin ya ce wane ne ya kashe ni. Tunda kuke in ba banu Isra'ila ba, wa Allah ma irin wannan tagomashin ba a ba mutane wahala ba. Allah ce to kazalika, kamar yadda kuka mun tada wannan mutumin daga bugon shi da wani ɓangare na saniyar da ita ma ta mutu. Kaga in saniya ke yin ran, to sai da aka kashe ta. Wannan ya nuna maka kawai saniyar wani umarni ne na Allah. Shi in Allah ba da umarni ba a tambaya dan me ya ce ayi da kaza. Shi ya sanya ya mai da ɗakin Ka'aba alƙibla, ba mai isa ya tambaya yo me ya sanya ba a kallon wani wuri shi. Me abin ne da yi ke ce ayi haka, kuma dan ya isa, kuma abin da ya ce ayi shine bauta. Shikenan zance ya wuce. Da haka ne yanzu Allah ce a bigi mutumin da wani sashe na saniyar kuma ya tashi. Allah ce to kamar da mun tada shi, haka nan dai yuhyillahu mauta. Allah zai tada matattu gaba ɗaya na ɗan adam wanda suka mutu, duk Allah zai tada su. Kadhalika yuhyillahu mauta wa yurikum ayatihi, kuma haka Allah yake nuna muku ayoyin shi, alamomi da suke tabbatar muku babu mai ikon ya cancanta da bauta in ba Allah ba, domin babu wanda ya mallaki duniya da abin da ke cikinta kuma yake yin abin da ya ga dama sai Allah. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi. Haka Allah ke gwada muku a ababe daban-daban, kamar yadda wata aya ke cewa kadhalika nushur, haka tattara ku a wuri ɗaya ba abu ba ne mai wahala a wurin Allah. Haka Allah ke gaya mana a wata aya yana cewa wa ayatul lahumul ardu maitatu ahyaynaha. Ya isa ya zama aya ga mutane mai nuna musu Allah yana da ikon yayi abin da ya ga dama, ba abin da zai gagari Allah. Menene wannan ayar? Ƙasa da Allah yake raya ta bayan ta mutu. Yanzu ba rani ya zo ba, kwanan da muka fita daga damana ko kuma Allah zai sake raya ta. Fa akhrajna minha habban, daga ƙasan na Allah fito da wato tsirrika na ƙwayoyi da aka binne. Fa minha ya'kulun, daga cikin wannan abin da aka shibka fito da ƙasa, daga ciki kuke ci samun abin da za ku ci. A wani wuri yake cewa ja'alna fiha jannatin min nakhilin, sai muka sa a cikin ita ƙasar da muka sanya gonaki da dama na dabinne wa inabu anabin da inabai, wa fajjarna fiha min aluyun, muka fito da maremarin idanuwar ruwa daga cikinta, li ya'kulu min samarihi, dan ku ci daga cikin ƙwayoyin da suke fitowa daga cikin ƙasa. Wa ma amilatu aydikum, da abin da aidihim, da abin da hannayen suke aikatawa. Afala yashkuruna, ba za su yi godiya ga ni'imar Allah ba? An gane ko? Dan haka nan Ubangiji ya sanya ayoyi a ababe da dama, in dai ka kalle su za su tabbatar maka samuwar Allah da kaɗaitar Allah da bauta da ikon da Allah yake da shi na gaba ɗaya halittu da sammai da ƙasai. Wannan gaskiya ne, ba wani in ba Allah ba. Sai Allah ke cewa
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يخرج منه الماء. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. وإن منها لما يهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
Summa ba'da zalika, sannan bayan haka, qasat qulubukum, zukatanku ku banu Isra'ila, Ahlul kitabi, sai zukatanku suka bushe, suka ƙeƙashe, ba magana imani, ba magana yarda da Allah, bare bin shari'ar Allah.
Min ba'di zalika, bayan haka, bayan waɗancan ababe da aka nuna muku na ishara na ayoyin Allah wadihan, wanda babu wani mai hankali da zai kalle su face sai ya sallama ma Allah. Amma ku an gwada muku irin ayoyin da ba amma gwada ma sauran halitta ba, amma ba ta sa kuka risina kuka ba Allah ba. Fahiya kal hijarati, zukatanku suka zamanto a tsauri kai ka ce duwatsu ne. In dai akwai wani alamar tabshi a dutse, to akwai alamar tabshi a zukatan banu Isra'ila. Ma'ana, misalin da ake so ka gane, sai ka sa dutse cikin tukunya, ka samu itace ka saka a murhu, ka ɗora wannan dutsen. In ya shekara yana dahuwa, kana tsammanin za ka matsa ka ji ya yi tabshi irin na rogo ko dankali? Eh? Idan dai dutse ya dahu, in ko ka tabbata dutse ba zai dahu ba don komin wutar da sa a samu shi, to zukatan banu Isra'ila ba za su yi balaushi su miƙa kai ga dokar Allah, ko me suka gani, duk irin abin da Allah zai nuna musu na ayoyi, na hujjoji, na mu'ujizar annabta, to ba za su yi ba imani. Shi yasa Allah ya misalta zukatan nasu da duwatsu, bai misalta su ba da ƙarhe. Ƙarhe in ya sha wuta narkewa ke koma ruwa. Ba haka ba ne? Ƙarhe tsaurin shi bai kai na dutse ba. Dutse, ka gaya mani inda aka taɓa dafa dutse ya dahu. Ya yi taushi? A'a. Allah ya ce, au ashaddu qaswa. Kai bal ma ashaddu qaswa. Wannan au ɗin tana matsayin bal, ba ma su yi laushi ba yadda dutse bai yi, sun mahi dutsen ƙeƙashewa. Yadda lalacewar zuciyar Bayahude take wajen bin gaskiya, ta fi tsaurin da dutse yake da shi in ana dafa shi. Mun fahimta ko? Ba yadda za a yi dai a dafa dutse har ya dahu a ce an yi sakwarashi ko an sa mai kuli-kuli ana tamnawa irin yadda ake dafa rogo ko dankali. Mun sa abu ne wanda ba zai yi ba ko? To gara wannan idan ka auna da a ce ba Yahude ya bi gaskiya, ya yi imani da Allah, ya kaɗaita shi da bauta, ya bi manzanni, ya musu biyayya, to wallahi mai dawa dutse ya hika rishin wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda yake dafa dutse bai kai ka ba, kai da kake son ka gyara ba Yahude ku zamana lahiya. To wanda yake dafa dutse yana jira ya dahu ya yi miya ya ci. Kai ka san dai ɗan wahala ya ƙare a wurin mai dafa dutse ko? To wallahi gara mai dafa dutse ya hi dama dama, ana tsammanin ko wani abu na ƙasa-ƙasa daga jikin dutsen ya yi laushi ya sa mishi gishiri ya mora. Ya hi kama samun sauƙin wahala, kai mai son ba Yahude ya zama mutumin kirki. Kai mai son ka ce ba Yahude ya zo ya zama ɗa na ƙwarai, ya bi annabawan Allah, ya bi shari'ar Allah, to wallahi mai dafa dutse ya hika hankali. Allah ya kawo siffofi daga cikin siffofin duwatsu wanda ana samun alheri, amma daga dutse alherin ya sarayo, ya amfani jama'a, amma ba a samun irin wannan alherin ko ɗan kaɗan a wajen Behudi. Sai ke cewa wa inna minal hijarati.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Daga cikin duwatsu lalle akwai ya tafajjaru minhu anhar, wanda zaka ga ƙoramar ruwa ta keto daga cikin shi, ya tafajjaru, yana da wani ɗan fili, me ake kiran shi, tsakani da ya bari, tazara daga wannan dutsen zuwa ga wannan dutsen, to sai ruwa yake kurɗawa yana gangarawa daga jikin dutsen, har mutane suna morar ruwan da dutsen yake, in an yi ruwa ya sulɓo ya faɗo ƙasa, har a tara ruwan ya zamanto an yi lambu, an yi wasu abubuwa, an sha da dabbobi. Nan dutse ya ba da fa'ida ko ya ba da ba?
Za ka ga dutse ya bar wata ‘yar tazara, ƙasa ta taru, har itace sun fito a bisa dutsen, har ka iya sare iccen ya yi wani amfani da ko ka ji wuta ko ka dafa abinci ko ka kai ka sayar, ka ci ribar dutse. Har ya tara inda yake tara ƙasa, ciyawa ta huto, dabbobinku su yi kiwo su ƙoshi a bisa dutsen. Dutse ya ba da fa'ida ko bai fada ba? To ka gaya mini irin wannan fa'idar da dutse ya ba da, wadda har aka samu al'anhar ta ɓuɓɓuko a cikin dutse, to ba a taɓa samun wani alkhairi ɗan kaɗan daga Bayahudi ne ya fito ya shahi al'umma. In ma ya maka wani abu mai kama da alkhairi, sharrin da zai biyo wannan abin da ya maka, sai ya lillinka so miliyan akan alherin da ka samu, sai ka gwammaci da baka taɓa ganin irin wani alherin ba ma. Babu alheri ko musu ƙala zarratin ga Bayahudi. Allah ce wa inna minha, kuma lalle haƙiƙa daga jikin duwar watsu, lama ya shaƙaƙu, akwai wanda ba sarari ba tsakani ne ya bari ba, ba gaf ba ne ya bari. Ainan wancan na farko gab ne ya bari, ƙasa ta taru, ruwa yake ratsawa tsakankanin gab ɗin, har za ga inda gab ɗin ya kwana shi ma hanyar ruwan ta ya kwana ko? To shi dutsen karan kanshi yakan iya kecewa ruwa ya rinka ɓulɓulawa daga jikin dutsen, asalin ruwan daga dutsen ne yake sabkowa, ba wani kafa ba ce, a dutsen ne ya yi tsaga ruwa ya fito. Ga wanda suka san duwatsun Orida na yankin Jado za su ga wannan, ga wanda ya sani ba kai da baka sani ba, in an samu wanda ya san duwatsun Orida zai ga dutse ne sundundumi amma ruwa yana bulbulawa daga jikin shi. Kuma ga wanda ya san duwatsun Yankari da ke jihar Bauchi, ita ma da wanda ya san Mambila ta cikin ƙasar Najeriya jihar Taraba zai ga irin wannan duwatsun. Akwai su da yawa. Ga wanda ya san duwatsun Futa Jallo da suke cikin ƙasar Gini, wannan kogin na Nijar daga can yake gangarawa. Ashe a cikin duwatsu kaga wannan na biyun ya sha bamban da na ɗayan. Na ɗayan ya ce ya tafajjaru, na biyun ya ce ya shaƙaƙu, tsatsagewa, ba tafjiri ba ne, a kyakkecewa dutsen ya yi. Fa yakhruju minhu ma, sai ruwa ya riƙa hutawa daga jikin dutsen, ba daga jikin marabar dutsen ba, a'a daga jikin dutsen da ya tsage. Wa inna minha, Allah ce lalle daga cikin duwatsu, lama ya habitu min khashiyatillahi, akwai dutsen da zaka gan shi a sama, wataran sai a gan shi ya faɗo. Wannan faɗawar da yayi, girman Allah ne ya tuna, ya ji tsoron Allah, ya yi sujada, sujada ce yayi. Ashe akwai dutsen da yake bautawa Allah, har gashi ma ya yi sujada ga Allah. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ga sayyidina Abubakar ya yi sallama, sai ya ce a ce mai ya shigo. Da ya shigo sai aka ce ya zauna, ya zauna. Da aka jima sai aka ji sallama, da aka duba Umar ne, aka ce mishi radiyallahu anhu ya shigo, ya shigo. Sallama ta uku Usmanu ne, sallama ta huɗu Ali ibn Abi Talib ne, duk ya ce su shigo, suka shigo suka zamna. Manzo Allah sai ya ɗauki wasu tsakuwoyi, idan ya ɗauki tsakuwa haka ya riƙe su, sai a ji tsakuwa tana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Duk wanda yake wurin yana jin tsakuwa ce take tasbihi, tasbihin kake ji kuma daga wurin tsakuwar. Ashe tsakuwa tana tasbihi ko? Sai ya ajiye tsakuwa ta daina tasbihin, sai ce ma sai na Umar ɗauki, Abubakar ɗauki, Abubakar ɗauka, he ta ci gaba da tasbihi a hannun Abubakar. Yace ajiye, ya ajiye, ta daina, ya ce Umar ɗauki, Umar ya ɗauka, ta ci gaba tasbihi a hannun shi, har sai da aka zo kan dukkaninsu kowa ta yi tasbihi a hannun shi. Wannan yake nuna maka ashe ana samun tsakuwa ko dutse yana tasbihi.
Kuma Allah da kanshi ya ba mu shaida, ya ce tusabbihu lahu samawatu saba'u wal ardu wa man fihinna, sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa man fihinna, da duk abin da ke cikin sammai ɗin da ƙasai ɗin, tusabbihu lahu, suna yin tasbihi ga Allah. Sai ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu ma kaf komi ma yana yin tasbihi ga Allah, walakin la yafqahuna tasbihahum, sai dai ku mutane ba dole ba ne ku iya fahimtar tasbihin da suke. An gane ko? Haka Allah ya ba mu labarin dutsi yana tsoron Allah, domin dutsi ya gaza ɗaukan amana ta farillai na wajibcin da Allah ya ɗora ma ɗan adam. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard.
الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Allah ke cewa inna aradna al-amanata, mun bijiro da amana. Malamai suka ce amana ɗin nan su ne al-fara'id, farilloli da Allah ya wajabta mana, la ilaha illallah, sallah, azumi, zakka, zumunci, aikin haji, wato sada zumunci, amana, kaza, duk waɗannan abubuwan su ne amanar da Allah ya bujuro ma sama. Wal jibali, aka ji bujuro ma duwal watsu, aka ji bujuro ma kasai, fa abaina an yahmilnaha, suka ji tsoron ɗaukan wannan amanai. Me yasa? Wa ashfaqana minha, sun ji tsoro daga riƙon amanan nan. Wa hamal hal insani, dan adam ya ɗauka. An gane ko? Kuma ku gane lokacin da Allah ya ce ma ƙasai guda bakwai da sammai guda bakwai da abin da ke cikinsu, i'tiya i'tiya ɗau'an aw karhan, me suka ce? Qala ta atina da'i, ya Allah mun zo maka ba jayayya. Haka nan in ka diba wan najmu washajaru yasjudan, wato dukkanin abin da yake yaɗo wanda ba ya da sauya, washajaru da itace masu sauya, yasjudani, suna yin sujada ga Allah. Haka Allah ke cewa awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafawwa'u zilaluhu. Kaga ko menene inuwa shi tana yin sujada wa Allah saboda girmama Allah. An gane ko? Kuma haka Allah ya gaya mana a cikin duwatsu akwai na aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, wannan dutsi na Uhudu dutsi ne wanda yake son mu muna son shi. Haka nan ake ana Imam Muslim ya ruwaito cewa shi wannan dutse wato a Makka wani sahabi yake cewa inni la a'rifu hajaran bi makkata, lalle ni na san wani dutse a Makka, kana yusallimu alayya, manzo Allah nake faɗi, wannan dutsen yana yin sallama gare ni qabla an ub'as inni, kafin a aiko ni ma da annabta. Manzo Allah ce na san dutsen da yake mini sallama a Makka. Ashe kaga duwatsu suna ne, suna da imani, suna tasbihi, suna ibada, suna san Allah da manzon shi, amma ba Yahude bai san Allah, bai san manzon shi. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum bi dhikri li dhikrillah wa ma nazzala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu. Kar ku zamanto kamar wanda aka ba su littafi Yahudawa da Nasara gabaninku. Fadala alaihim al'amadu, zamani yayi tsawo akan su, he gurin su ya yawaita. Faqasat qulubuhum, zukatan suka bushe, suka kekashe, ba imani, ba ma alamin imani. Wa kasirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin suka zamanto ba sa ma Allah da'a. An fahimta ko? Dan haka nan wa inna min hala ma ya habidu min khashyatillah. Allah yake cewa wa mallahu bi gafilin amma ta'malu. Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance ba yana rabkana dangane da amma ta'amaluna, abin da kuke aikatawa, abin da mutane suke aikata, wanda Yahuda suke aikatawa gaba ɗaya, babu wanda Allah ya rabkana gare shi, Allah ya san shi. A nan Allah ya nuna mana cikar iliminsa da cewa babu wani abin da yake ɓoyuwa gare shi. Ku gane siffofin Allah kala biyu ne, Akwai siffofi na zati, waɗannan al'azali ne al'abadi. Misali, kal ilmu wa sam'u wal basaru wal hayatu wal qudratu wal iradatu, waɗannan siffofi ne na zati, su ake kira siffatin zatiya. Akwai siffatin salbiyya, siffofi ne na aiki, kamar irin waɗannan wanda za ka ji Allah ya ce wa mallahu bi gafilin amma ya amalu, sai Allah ya kore ma kanshi wata siffa ta naƙasa. To kishiyar siffa ta naƙasa, to siffa Allah ce ta aiki. Idan an korewa Allah, Allah ya ce wa mallahu bi gafilin, Allah ba mai gafala ba ne, kenan Allah mai faɗaka ne, yana da ilimi, gaban shi ake komi, babu abin da Allah ya rabkanu da shi bai gane shi ba. Kenan ilimin nan da kiyaye abubuwa ba su ba ne siffa kishiya ta rabkana, to su kuma sun zamanto siffa ne ga Allah, amma siffa ce ta aiki. Wannan ya rusa aqida ash'arawa da mu'tazila da cewa Allah bai siffantu ba da siffa aiki. Shi yasa suka ce Allah bai zamanto ar-gafuru ba ne ar-rahimu, saboda ar-rahimu aiki ne. In an ce siffa Allah ce yayi wani aiki, to kenan wani abu baƙo ya samu gare shi. A'a, an gane ko? Wa mallahu bi gafilin amma ta'malu. Duk aikin da kuke aikatawa, aikin da kuga Yahuda suna yi da ma wanda ba su ba, Allah bai gafala ba, ya kiyaye su kuma ya sa an rubuta su, shi ya kiyaye su, zai musu sakamako akai. Sai Allah ke cewa:
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
To sai Allah ya zo yana magana da mu musulmi, yana magana da mu irin mutanen da suke cewa suke tsammahani cewa wai wannan mutanen kirki ne, idan aka nemi zama lahiya da su kamar ko aka masa abin da suke so za a zamana lahiya. A'a, ba a zamana lahiya da kafiri ko ka mishi abin da yake so, domin babu wani abin da zai so wanda za ka yi kuma ya zamna da kai lahiya, domin shi abin da yake son ba wanda za ka zamna ba ne, abu ne wanda za ka hallaka. Kun fahimta? Gurin kafiri hallakarka, gurin kafiri lalacewarka. To ni ko ban ga wani ɗan adam da zai so lalacewar shi ko hallakar shi, ko akwai shi? Kai dai tunanin da kake Allah da ya ce mutanen banza ne, a'a, ba mutanen banzan ba ne, suna da kirki, an musu garaje ne, shi ne ba a bi su ba a hankali, shi ne kake tuhuma Allah da manzan shi. Wallahi wannan shi ne. To in ba haka ba, mahalicinsu ya ce ga halinsu, ya za a zo ana jayayya da kai? Sai Allah ce yake ce a fatadi ma'una an yuminu lakum. Shin wannan istifhami ne inkari wata ajibi? Istifhami ne wanda Allah ya yi tambaya ne domin inkari da kyamar abin da kafirai suke aikatawa, ko kuma masu irin wannan tunani na cewar a iya zaunawa a yi alkawali da Bayahude kuma ya cika, a zamna lahiya da Bayahude a rayu, kamar yadda ya shiga ƙwaƙwalwar wasu daga cikin mutanenmu. Ka taɓa kuma wannan ɗin gaba ɗaya. An gane ko? Wannan tunanin ne Allah ke so ya goge. Ya ce, ayyuhal mumine, ya ku muminai, afa taɗima'una an yu'minu lakum, kuna nihin an yunqadu lakum bi da'ati, wai za su miƙa kai gare ku ta hanyar yi wa annabin ku da'a, ha'ula'i alfirqatu dalla, waɗannan kaso ko ɓangaren jama'a na Yahudawa ɓatattu, minal Yahudi, na Yahudawa, alladhina shahadu aba'ahum Min al-ayatil bayyinati ma shahiduhu, wanda iyayensu sun halarci idansu ya gwada musu manya-manyan ayoyin Allah na mu'jiza annabawa, wanda ku ba kuma iya ganin wannan ayoyin ba, amma kuna tsammanin wanda suka ga wancan ayoyin suka bijire musu, wanda Allah ya ma irin wancan ni'imar ya bijire ma Allah, kai yanzu za ka mishi wani abin kirki kai ku gyara da shi? A ɗam'u, kwaɗayi wanda yake tare da cikakken rija'i, kana tsammanin abin nan ya yiwu, shi ake kira a ɗam'u. Kana ƙamna yiwuwa shi, kuma zatanka mafi rinjaye ma zai yiwu. Shi yasa Allah ke ce afa tadma'una, kuna tsammanin, kuna kwaɗayin an yuminu lakum, wannan mutanen an yunqadu ai ittaba'u rasulakum, su bi annabin da Allah ya aiko musu, ya aiko muku, su mishi da'a, su yi imani da shi, su bi shari'a. Tsammanin ku haka? Allah ce wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhalin da yawa daga cikinsu sun saurari maganar Allah. Malamai sun yi magana akan menene sauraron maganar Allah da Yahuda suka yi. Wasu suka ce, ai a taurar da ke hannun Annabi Musa wadda aka karanta musu maganar wace ce? Abin da ke cikin ta zancen wane ne? To sun karanta ta, an karanta musu, an musu bayani, sun fahimta. Sai suka jirikita abin da suka ji, inda aka ce a yi he suka rubuta kar a yi, suka goge a yi. Inda Allah ya ce giya haramun ce, suka ce a'a, dan shan kwalba 5, 10 ba haramun ba ce, sai in ka sha hatta kashe ka ne da take haramun. Kar a yi zina, sai suka ce a'a, in kana babban mutum wanda ka yi ibada, ka yi ibada, ka kai ga yarda Allah, ai kai komi ma halaka ne. Sun canza ko su canza ba? He su ce, idan malami daga cikin su yayi wani abu kace a akramaka Allah, yaya aka ganka a gidan karuwai, ka kama ɗaki, kun shiga ɗaki da wata karuwa? Sai ce bari biya malamai abin da suke, ka ƙaryata idanka, ko ka ga muna zina mu manya, to ka ɗauke ta sallah ce muke. Ka yarda? Ba kai ba tarbiyya. Da ka yi tarbiyyatar azkar da ka yarda. To in kun yi tarbiyyatar azkar, in gwai ga babba yana zina, sai ka ce ƙarya ce ido na kake, ƙarya kake. Shehu ibada ce yake. Kaga sun canza maka haramcin da ke cikin wannan ko? Summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, kuma bayan sun fahimta ba jahilta ba wa. An karanta, sun ji, sun gane, sun lura, haka ne ake nihi, kuma suka canza shi. Wanda ya haka, ya za ka zo ka mishi wa'azi kai ƙaramin malami? Eh? Malamin da ya san Allah, ya san girman Allah, ya bi hadisai ɗaya bayan ɗaya ya karance su, ya bi sharhinsu, ya hana ma idan shi barci, ya ga dukkanin bayanan da malamai suka yi, ya ga shari'a ɗaya bayan ɗaya. Daga baya ya zo ya ƙyamaci shari'an nan ya ƙaryata ta. Rike shi a hannun kwamitin da bai ƙara. Ya ƙaryata ta. Jama'a nake tambaye ku, yanzu wa'azinka zai sa ya gyara? Kai abin da za ka ja ɗin kana wa'azin ya rigaye ka kan a aihe ka ya bi hadisin, ya bi shari'in shi, ya bi malaman fiqh, ya ga bayanan da suka yi, duk wani bayani na annabi da na shari'a da hukunce-hukunce da inda aka yi ikhtilafi duk ya san shi, ya tattara su yayi watsi da su ya sa duniya gaban shi. Kai ne zaka mai wa'azi ku gyara da shi? A wasu malaman suka ce abin da ake nihi ya sama'una kalam Allah, ai sun ji maganar Allah. Yayin da Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 a cikin suka je suka ji maganar Allah da kunnansu, da kunnansu suka ji maganar Allah. Amma sun yi imani, Sai suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharata, ba ma yi ba imani mu ba da kai mu bi ka sai in Allah ya fito mun gaishe. Yanzu wanda aka yi haka da shi kuma kai ne ya ga wannan aya a lokacin da ya faɗi wannan magana, Allah ya kashe shi ya ɗanɗani mutuwa, Annabi Musa ya addu'a aka tada shi, kai tun da kake ka taɓa mutuwa ka taso. To shi har mutuwa ya yi saboda saɓan Allah, annabin mai mishi wa'azi ɗin, shi aka saɓa ma fa aka kashe mai saɓa mishin, mai wa'azin ya yi roƙo aka tada wanda yake ma wa'azin, ya ci gaba da mishi wa'azi, ya sake ƙiyawa. Kuma kai yanzu nan ɗan beɗeɗe sun yi haka da Musa, kai ɗan ƙaramin malamin ƙauye, malamin da Magaram ko? Kai ne za ka ma bai hude wa'azi ya gane, kai ne za ka ma mugun malami wa'azi ya gane. Annabi Musa sun yi gaba da gaba da su, ba su gane ba, ba su bi ba, ba ganewa ba ce ba su yi ba, ƙiyawa suka yi, kai ne yanzu za ka lallashe su. Ku ‘yan bokon Nijar, ‘yan bokon Afirka, ku ne za ku je ku gyara da Yahudu, ko? Ku daidaita duniya. To yanzu gashi, inda aka yi karɓar su inda suka yi ka bala'i kenan. Ko? Yanzu da jihar Borno ta Najeriya har sun fara samun zaman lafiya. Haka ne? Amerika da ta sabke sojojinta a ƙasai. Yanzu ku bincika a cikin watan wannan me ke faruwa. Su sun amince ma Amerika za ta zo ta kawo musu taimako ta musu maganin rishin tsaro. Amma zuwan Amerika, don girman Allah, tsarin tsaron ƙaruwa ya rishin tsaron ko raguwa yi? Ina amfanin zawata? Kuma a tarihin duniya ku gaya mini inda Amerika ta je tsaro ya samu, a gaya mini ƙasa ɗaya. Ina ne inda tarayyar Turai ta kai ɗauki aka samu zaman lahiya, ku gaya mini ƙasa ɗaya. Tun 2011 suka kama Libya, al'ummar Libya ɗauki, suka ce Kaddafi yana matsa musu. Zuwa yau 2026 shekara nawa? Shekara 15. Duk ɗan Libya ya san gara lokacin da yake cikin tsananin Kaddafi Libya ta ba ɗan Libya har kai da ba ɗan Libya ba ka san ta fi daɗi. Shigowar tarayyar Turai he Libya ta ƙara kashe-kashe, tsananin ya ƙaru, rishin aikin yi ya ƙaru, talauci ya ƙaru. Ai ka gane da Faransa da ‘yan ta'adda uwa ɗaya uba ɗaya ne, kamar hannu ne na ɗan adam da ƙafar ɗan adam. An taɓa tashi kamar hannunka a wani gari? In Faransa ta bar gari inda ta nufa duk inda ta sabka kaji ana ta'addanci a gari a ƙasar. Yanzu ba gaba Benin? Da dan Allah a bara waccan da bara kun taɓa jin ana kawo hari ko ana kai hari Benin? Da mun san ‘yan ta'adda na masu kishin addini a ƙasar Benin? Da Turawan Faransa suka koma Benin da zama, yanzu ana yi ko ba a yi? Cikin satin nan ma sojan Benin, jami'an tsaron Benin na a kashe. Kafin Faransa ta shiga ƙasarsa ana yi? Mu kafin Faransa ta zo ƙasar mu ana yi? Nijar mun san wani miye ta'addanci? Akwai wata matsala a jihar Tillabéri? Babu. Sanda 'yan siyasa suka gayyato Faransa ta shigo, ta ka sojojinta, daga wannan ranai mun ƙara samun zaman lahiya? Yanzu mun kore su ma, ƙwan da suka bari har yanzu ana ƙyanƙyasa shi, shi ne muke so mu yi da kashe ƙwan, har yanzu ba mu ida ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sudan da suka gayyaci Turawa su kama musu, yaya Sudan ɗin take? Afirka ta tsakiya sun gayyaci Faransa ta kama masu, sun samu zaman lahiya? Sai da suka kori Faransa suka gayyaci Rasha, yanzu Afirka ta tsakiya ta zamna lahiya. Ga demokuraɗiyyar Kwangwanin da suka gayyaci Turawa sun zamna lahiya? Ka tambayi Ruwanda da Burundi da suka kai sozawan Turawa musamman na Faransa a 1994, yaya aka yi a Kigali, me ya faru a Bujumbura? Tambayar sa a duniyar da kake rayuwa abin yake, kana da rai abin aka yi shi, ba labari ba ne, bare ka ce ban gasganta ba labarin. A'a, inda aka yi abin yana nan, wanda aka kashe musu ‘yan uwan suna nan, wanda suke mulkin aka kashe mutanen suna nan, mutanen da aka yi a gabansu suna nan. Siru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina kadzabu bi ayatina.
Ta yawon buɗe ido, nemi biza ka je Kigali ka tambaya yayin da sojojin Faransa suka zo me ya faru, za ka ji ‘'yan Tutsi da ‘'yan Hutu sun ce maka Allah tsine ma Faransa albarka. Ta cuce mu, ita ta haddasa mana kishin kiyashi tsakankanin ‘'yan Hutu da ‘'yan Tutsi. Da ƙyar Paul Kagame ya shayo kan abu. Yaya Mali da Turawa suka shigo ta, bala'i ƙaruwan mata ya koko gaba ya mata? Burkina da Tura suka shigo ta, gaba aka yi da bala'i? Yanzu daga radda Amerika suka sa hannu da Najeriya aka fara sarke sojojin Amerika a Najeriya. Daga wannan ranar zuwa yau, mutumin da aka kashe ba zai gaza ma 400 ba. Ya ko? Inda ma da ba a ta'addanci, yanzu an kai ta'addanci. Da kaf duk ta'addancin da ake da jihar Bauchi ba a taɓa tada mutane daga garuruwansu ba, yanzu an fara kaiwa jihar Bauchi ma ana koran mutane daga garuruwansu. Kebbi da wani malami ya ce ya je bai gaba alamun insecurity, yanzu tana nan a je masallatai ana sallah jam'i a kashe mutane, a tara hanya, har 'yan jami'an tsaro, 'yan sanda an kashe a wannan satin. Suwa suka kasu? Turawa. Wannan mutanen da Allah ya faɗi irin wannan siffata su, ga abin da suka yi da Allah mahaliccinsu, taimakon da Allah ya musu a yadda ya karya Fir'auna da gwamnatin Fir'auna, ya ba su zaman lahiya, suka kuma ma Allah kafirci. Da Allah ka musu abin kirki da gudunmawar da ka ba su ta kai wadda Allah ya ba su lokacin da suke neman agajin a taimaka musu a gwamnatin Fir'auna? Kai a matsayinka na ɗan Adam, ka kai amfanin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya musu? Baka kai ba. Shi Musan nan ya sha da arziki a wurin shi, sun shafa mishi lahiya. Wane irin wulaƙanci da cin mutunci ne ba su ma Musa ba su karan kansu? Idan dai za su iya cin mutuncin Annabi Musa, dan wani mutum da ba Annabi Musa ba sun ci mutuncin shi, abin mamaki ne? Haba jama'a, ka diba irin fa'idodi da alkhairai da zage damtse da Annabi Musa ya ba da rayuwar shi dan su. Musa tun kan a aihe shi Fir'auna yake yanke mishi hukuncin kisa. Ana lalube a duhu da ya zo a kashe shi, bai ma da ran an yanke mishi hukunci, in an mishi ran a kashe shi. Menene lahim Musa Fir'auna yake yanke mai hukuncin kisa tun ba a aihe ka ba? Tun da kake ka taba ga an maka shari'a kan aihe ka? To he Annabi Musa aka ma shari'a kan aihe, to me ya gama da Fir'auna? Labari Fir'auna ya samu Musa zai yi gwagwarmaya don kwata ‘yancin Banu Isra'ila. Saboda wannan gwagwarmaya ta Musa kuma zai yi dan su, shi yasa aka yanke mishi hukuncin kisa wanda ba a taɓa ma ɗan adam ba aka mai hukunci kan ayika. Jama'a, da Allah ka ji wani ƙeta, ba a yi ka ba a ce to in an yi kan hukuncin ka kisa. Musan nan ya zo, gashi jariri a gaban Fir'auna, Fir'auna ya ce a yanka shi, jama'a Fir'auna ta ce a yanka shi, sai da Allah ya kawo wata mata baiwar Allah. Ashe hikimar Allah ce ai auren Fir'auna da Asiya. Akwai aikin da za ta yi, Allah ya sani a ilimin shi na gaibi wannan mumina ce, kuma za ta ba da gudunmawa. Sai Allah bai yi ta ba namiji, sai ya yi ta mace kyakkyawa, Fir'auna yana santa. Allah ya cusa tsananin ƙaunarta a zuciyar Fir'auna. Fir'auna bai ƙetare maganar da ta ce, ko ya san zai mutu ta ce je ka a yanka ka, kwanta zai a yanka shi. Allah mai maganin mutum da mutum, ya yi maganin mazaje, ta yi maganin shi. Musa a hannun miƙiya, wannan miƙi ya karɓa ya ba wannan, duk miƙin da ya karɓa a wannan kashewa za a yi. Babu ɗaya da ka ceto cewa a ƙyale shi, can sai ga first lady, Premier ta ratso cikin waɗannan miyagu. Ita ce, kai, ku saurara.
Fir'auna ya fara cewa kai ku tsaya, oga tana magana. To President de la Republique ya ce a yi tsit. Wani minister zai magana? Premier Minister Hama ne ya fara yin tsit. Aka yi shiru. Ba ca ta yi ba ku bani yaron nan ina neman alhurma, umarni ta ba da ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Kawai ta juya. Daga jin magana umarni ta ce ka kashe shi. Muna tsammanin, ina tsammanin zai amfane ni, ina fatan wannan yaron zai amfane ni. Aw nattakhidahu walada, kuma zan riƙe shi ya zama ɗana. A bar shi ɗana ne, na ma riƙe shi ɗana ne. Kawai sai ta juya. Ina sun yi da aka yi aka ce aka takardun nan, sai aka yi yanka. Shi kenan zance ya wuce. Duk matakin da aka ɗauka a conseil ministre ya rushe, premier ta tada shi. Kaga akwai hikima ashe wajen auren mi Asiya da Fir'auna dan ta yi wannan aiki. Musan nan ya dawo, ya zo ya rayu a gidan Fir'auna, ya girma, ya kai ga habbanu Isra'ila sun gane nasu ne, shi ma Fir'auna ya gane ba ɗan ƙabilarsu ba ne, habbanu Isra'ila suna neman taimako a wurin shi. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوي فاستغاثه الذي من شيعته الذي من عدوي فوخذه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال منين ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قاله موسى إنك لغوي مبين. Har a nan an gane Musa nan ɗan Banu Isra'ila har suna neman agajin shi. Suwa yake agaza ma su? Wurin agaza musu ne har ya bige wani baƙi maƙetaci. Wannan ta sa Fir'auna nan take labari da ya kai mishi wannan wanda ya kisan Musa ne, Fir'auna ya kira taron gaggawa na majalisar zartarwa ta gwamnati. Aka zo aka zamna, ya ce labari ya zo mana tabbatacce daga intelligence ɗin jami'an tsaronmu na ciki, cewa wanda ya kisan nan da ake neman an kashe jami'in tsaronmu Musa ne na gidana. Menene ya kamata kuka gani? Suka ce a mun an kare, an kare, lokacin shi yayi, kashe shi za a yi. Maslahar Musa ta kawo mishi wannan matsala ko maslahar Banu Isra'ila? Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a. Ku tuna mini na dan samu rikita shibiha. Wannan ce waja'a rajulun min aqsal Madinati ko kuma ita ce waja'a min aqsal Madinati rajulun? Wacce ce? Alaramomi? Waja'a rajulun ita ce suratul Qasas ko? Yawwa, sai ga wani mutum daga nesan gari mafi nisa ya taho yana sauri. Ƙala ya Musa, daga ganin shi ma ce ya Musa tsaya nan, kai nake nema. Da ya zo ma ce ba ina kwana ko wannan ba ne, ba gaisuwa cikin harkar tamu. Lahiya ce a'a, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Yace yanzu yanzu nan ne aka gama shawara a majalisar ministoci a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, an gama shawara an sa hannu kashe ka za a yi duk inda aka ganka. Fakhruj huta. Shi yasa na yi sauri ina son ka, inni laka minan nasihina, ni mai ma nasiha ne, mai ƙaunar ka ne, bar garin nan. Fa kharaja min Musa minha khaifan, fa kharaja minha khaifan yatarqab. Musa ya bar garin nan yana mai dan Allah ko kai ne a tsakiyar da magana aka ce to Alaramma kai ne a nan, eh ni kake yi yanzu na an sha kwana da bindiga. In ce sha kwana maza ka tsaya kana waiwayen takalman ka, yaya za ka bar garin? Da tunanin na iya tsira ko ba na iya, shine ya tarakab, yana dakon Yanzu zai ji halbi, yanzu zai ji kamu, shi dai tahiya yake. Falamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdini sawa'a sabil. Lokacin da ya fuskanci hanyar Madayyana, inda nahiyar da Madayyana take, kamar da ka tashi daga nan kawai sai kai haka, ashe nan din akwai birni Agadas ne, sai kai addu'a. Haka Musa yayi. Malaman tarihi suka ce sai da ya kwana 8 ba ci ba sha, domin hota ce yayi. In ha bai ɗauko ba takalmi bai koma ɗauko shi, in bai ɗauko ba abin ruwa bai ɗauko ko ba ɗauko shi, in bai ɗauko ba ruwa bai ɗauko ba ɗauko shi, ya shiga dajin Allah. Dabba da Allah, wata dabba ta dawa za ta cinye shi, kishirwa za ta kashe shi, yunwa za ta kashe shi, haka yake gudu da ran shi. Mutuwa dai duk ce, da a tarda ka gara kana mutuwa a tarda, gara kana gudu a tarda ka. An ce da ya je Madayyana idanun shi sun yi tsanwashar saboda ganye da yake zaga ba bambanci, bai iya ma gane ganyen mu ne, ciki banza shine yunwa, ya dai cika bakin shi ya tamna ya haɗe. Sabara, kanya, ga wasa, daniya, kuka, duk cikawa yake. Saboda masala suwa yana hoha da shugaban ƙasa na jin daɗi don kare su, wannan jarabar ta same shi. He da shekara 10 yana bakunta a wani gari. Ya yi hijira, su kuma suna nan. Kuma ya dawo aka ce ya je wurin Fir'auna, yanzu ma za a fara gwagwarmaya. Ba a fara ba. Ji duk wannan abin da aka yi ba a fara ba, yanzu ne za a fara. Ya zo ake dankare irin wannan gwagwarmaya da shi da Fir'auna, ya faɗa, Fir'auna ya faɗa, Fir'auna ya zahi, ya ɗan lallashe ce ba ya ɗan sassauta, ana tubukawa, ana wannan, har dai Fir'auna ya ce a yanke musu kisan har abada, wanda muka ji a baya. Kaga kisa ɗaya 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 so huɗu aka yanke ma Annabi Musa dan kare maslaha Banu Isra'ila, amma da ya tseratar da su aka kashe maƙiyansu, shi ke da sai suka fito kuma suna adawa da shi. Kai jikan wannan mugun ne kake cewa za ku gyara, ku tai ku gyara, ku tai ku gyara ga wurin nan. Ba shi ba ne kake cewa ai ba a fahimta ba ne ita firema yanzu zamani na duniya in aka zamana he duniya ta zama, ku tai ku yi duniya ta zamana lafiya. Ba ka iya Faransanci da Ingilishi ba, je ka ku zamana lafiya ga wurin nan. Ji da ga wane gani ga wanda wani tsoron Allah ko ba ka ce ba, ba a gaya maka ba, an ilmantar da kai. Inda kai baƙon suwaye Yahuda Nasara yau ka san ko suwa ne. Yanzu muna so mu nuna muku matsayin Annabi Musa ba su gama ba lahiya. He da ha Annabi Musa da kanshi yana cewa wa iz qala Musa li qaumihi lima ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Aba jama'a, Musa bala'i ya kai bala'i, musiba ta kai mishi, wulakancin sahe daban, wulakancin dare daban, sharrin yau daban, sharrin can daban, sharrin gobe daban. Har Musa ya tara sai ce ya jama'ata, wai me na muku? Lima tu'zunani, me ya sanya kuka sa daga ba kuna wulaƙanta ni, kuna cutar da ni? Wa qad ta'lamuna, kun kowa kuna da yaqini inni rasulullahi, ni Allah ya aiko ni dan in ba ku kariya, in kare ‘yancinku, in kare mutuncinku da jininku, kuma ni mutunci na zama abin banza, jini na zama abin banza, kuna neman hallaka ni? Allah ya huɗu wannan ma yake baka labarin ga irin abin da Musa ke koke da su. Maryam ƙabilar su ce, ita ma ‘yar Banu Isra'ila ce, ba Yahudiya ce. Amma Maryam, me lahin Maryam a wurin Yahudawa? Sharrin sahe daban, sharrin dare daban, sharrin kaza daban, har aka ce mata karuwa. Baiwar Allah da ba ta taɓa ba sanin menene mazina, ko a ranta ba ta taɓa ba sha'awar zina. Matar da imaninta ya kai ta da ta ma mala'ika Jibrilu wa'azi. Mala'ika Jibrilu ya ji wa'azi ba amsar da zai ba da, sai da ya huto gaskiya ce mata kinga, kake gani da ka ba sarai ba yaro ba ne ni, mala'ika ne ni. Ki kiyaye da wa'azin wannan, aiko ne Allah yi. Dan ba hujjar da zai bata. Da ta sa shi gaba ta ce inni a'udhu bika minar minane wada.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
In kunta. Ta kalli mala'ika Jibril ya yi tashkili ya zama sabon matashi ya fuskanto ta a dajin Allah bakwai, ta ce inni a'udhu birrahmani minka, na nemi tsarin Allah mai rahama Cikin rahamar shi ya kare daga sharrin ka. Kai wannan mutum me kaka nan? Wani irin mutum ne kai? Ɗiya mace za ka tunkaro ta daga kai heta kai ba kai yaya? Ya ce ke ta.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Duk wani magana ɓoye ya ce mata ni ne mala'ika Jibrilu. Ai dai kin san mala'iku dai ba ma saba Allah ko in ba Allah bai aiko ni ba na zo ba, ba na je ba inda Allah bai aike ni ba. Da haka saurara daga wa'azi, wa'azin yayi. Dan ta sa ta kai shi ta matse tana a'udhu billahi a'udhu billahi minka. A ko kai ne ba dole ka ce kai tsaya ni fa ba mutum banza ba ne. Imani irin na Maryam, ‘yar ƙabila su ce, laihinta kawai ta zaɓi hanya abu daidai, a yi gaskiya, a yi abu annabawa, shi ne laihinta. Wa ƙaulihim ala Maryama buhutanan azima.
وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Suna faɗan magana akan Maryama buhutanan, in an ce albuhutu, ƙaryar da mai yinta ya san ƙarya yake, ba a yi ba abin, kuma ƙaryar da aka jingina maka za ta iya sa a kashe ka. Kai da aka ma ƙaryar, in ƙaryar nan ta yaɗa a iya kashe ka saboda ita, kuma wanda ya ƙirƙira ta ya san ƙarya ce ake, yana so mutuncin kai zube, rayuwar kamata salwanta. Haka suka ma Maryam, Allah ce buhtanan azima, babbar ƙarya. Allah a girman shi ya kalla abu ya ce babba ne, ƙaramin abu ne. Kuma da kansu wasu ke cewa wa qaulihim inna qatalna masiha Isa bin Maryama.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Me Allah ya ce?
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Sai dai Tsayanan kaga saboda ƙiyayya suka haɗa kai, ba wasu ba ne gwamnati a lokacin ba, a'a, maguzawa ne. Bukta Nasar shi ya yaƙe su ya ƙwace daular bayan sun zama ‘yan duniya. Bukta Nasar kuma bautar wuta yake, ya mai da garuruwansu a ƙarƙashin shi, aha, ba su da ikon yin komi, yake azabtar da su yadda ya ga dama. Amma da Annabi Isa ya zo, kaga Annabi Isa ai ya hi ƙarhin Bukta Nasar jahiliya jayya da shi. Wane shi? Bukta Nasar yana cike da tsoro na Annabi Isa, sai malaman Yahudu suka raba, sun san annabin Allah ne, sun karanta a Taura wannan annabin shine annabin ƙarshe cikin Banu Isra'ila, bayan shi daga shi sai annabin ƙarshe na gaba ɗaya zai zo, Muhammad Rasulullah, Nabiyul Ummi. Sun karanta wannan, suna da ilimi, suka ce to Isan nan mu yanzu mun karɓa a idanun sarakuna, mun caccanza addinai, yanzu wannan in muka bar shi ya karbu zai nuna mu maƙaryata ne, kaga ɗan abin da muke samu ba mun samu ba. Mu haƙura mu bi shi mu shiga aljanna, ko kuma mu ƙaryata shi mu su ci gaba da samun duniya. Suka ce kai aljannan me, mu bi ci duniyan mu. Sai suka je suka ce ma sarki, in baka yi ba wasa wannan matsahi ne, mu dai mu ne masu ilimin addinin, addinin nan namu ne. Kamar yanzu malami ya samu shugaban ƙasa, daman duk inda ka ga mungun malami ai shi bai iya gina hujja da kanshi, so yake samu wawa ya hau mulki. Sai ya je ce ma mai mulkin, to kana gani mu za mu kama maka duk muƙiyanka za mu ga bayansu, amma mu ga namun muƙiyan. To in yana iya ganin bayan muƙiya, ya fara ganin bayan nashi mana, in ba dan wawa ba ne kai. Sai ce wallahi ni matsala ta ɗaya takce yi mini maganin yan izala, ka hana su wa'azi, ka kama mu su, komi na maka, duk muƙiyin ka mun yi maganin shi, su kaɗai ne bai iya ma. Ai kaga da mai mulki yana da hankali ce to ya aka saka gagare ka kuma kana maganin kowa ko? To amma da yake shi ma dambalalle ne, sai kai suna ce a kama wani. To billahi lazi ko ministan cikin gida aka mani ni ba na ce ba a kama malam wani. A ba al'ada ahli sunna ba ne. Kun ba mu takarwa ne wa'azi, i wa'azi. Dan ƙasa ne kai, kana wa'azi, za ka yi wa'azi, ba ka zo daga wata ƙasa don ka kama tarzoma, i wa'azin. Kukun mutane, daman na ba da dama a yi ilimin muka, kukun ku saurari wa'azin. Ƙarya kamata ke da gaskiya. Amma kai, inda in an je mai mulkin ce mushi mana to, Ranka ya daɗe, mu dai mu ne malaman addini, mu muka san addini. A kirayo mana wane da wane da ya ce kaza, a zamanar da mu da shi, ga talabijin, ga tambaya, mu mushi ya ba mu amsa. Abin da yake faɗa mun san a ilimin addini ƙarya ne, amma mu ba mun iya ba, ba masu mulki ba ne, kirayo shi. Dan ce Ahlus sunna haka suke. Ba haka suka ba dan gidan ko? An kashi hukuma ko ba kashi ba? Da aka kashi an tiɗe shi ko ba a tiɗe shi ba? Da yake zabura kan a kashi yana cewa maƙabula ko da Ibn Taymiyyah, wannan Abdul Wahhab, Ibn Abdul Wahhab, ko da Usaimi, ko da Albani, ni dan wani ya aka ce a'a, ba da waɗannan malaman ba ma na zamaninka, da yara ƙanana. Sai aka nemo Malam Kabiru Hayaki na Hudda na Kogo da Dakta Rabi'u Umar Rijiyar Lemu, ‘yan yara samari ‘yan shekaru 40 ba biyu, aka ce to ƙure su a madadinmu. Sai gashi in sun ce to wannan abin da kace a Muslim, ga Muslim gwada mana, sai ce lokaci ya muni kaɗan, minti 5, minti 10 ya muni kaɗan. Su a minti 2 suka ce gwada wurin ya gaza. An yi ko ba a yi ba? Yanzu da aka kira Musussuka aka ce ya zo ya kare wannan abin da yake barazana, a zo a mishi tambaya, da aka ce a zo, sai gashi yana kamun kafa wurin ƙungiyoyin duniya, ka a bari, ya san da an zamna da shi da ahli sunna gaba da gaba, kai kaza da kace wallahi ƙarya ta shi za a yi. To idan wai kana ganin kai malami ne, abin da kake faɗa gaskiya ne, mu wanda muke faɗa ba gaskiya ba ne. In kana da daraja a wurin iko, ba ta kake ba a kama wani a hana wani, ta kake a kira shi a mu mu kure shi. Dan ai shugaban ƙasa, gwamnan jiha, sarki ba malami ba ne. Yanzu ka ni an ga sarkin garin da ya kure ne a karatu, gwamna ya kure ne a karatu, kwamzan ya kure ni, kwamsar ya kure ni. Malami ne zai zo ce wannan abin da ka faɗa babu shi, kaza ne kaza ne. Ko in ma da wani adadin nan mai hujja ya kawo, babu, ba shi kenan ba. To a su ba kana maza su yi, su dai a hana wane, a hana wane, a yi kaza da kaza, su aikinsa a kama musu wane, a kashe musu wane. Allah sa mu gane. Da haka mu ba al'adan bace mu ce wai a wannan malam wane. A'a, ba ku ga Ibn Taymiyya da suka zo aka haɗa kai da wasu ‘yan bidi'a zamanin shi yana kaso. Malaman suka kama aka yi za a yi jun mulki, jun mulki bai nasara ba, aka kama su. Shugaban ƙasar ya huddo shi, ya ce wannan malaman suka sa in kama ka, kuma ga sun yi jun mulki, hukuncin jun mulki kisa, ya ce kar ka kashe su, in ka kashe su ka kashe ma al'umma malamai, ba za a mai da irinsu ba. Su da kansu suna kuka suka ce in mu ne muka samu dama cewa za mu yi a kashe ka. Duk malamin da kaje yana cewa sai an kama malam wani zan yi malimci, ba malimcin Allah ba ne. He aka zo, me yasa na kawo wannan labarin? Yahuda malamai suka je suka haɗa kai da sarakuna na maguzawa jahilai, wanda ba su san ba Attaura, ba su san ba Injila, ba su ma cikin addinin. Suka ce masa Annabi Isa matsahi ne, Annabi Isa uwarshi ba wani mu'ujiza ba ne, zina ce ta yi, su sun san zancen kaza da kaza, kuma ga su lattijawa ga su malamai. Yau su je, gobe su je, har suka gama sarki, suka hudda ma sarki tsoron da yake ma Annabi Isa. He turo mutane ya ce a kashe mishi Annabi Isa. He Allah ya ɗauki Annabi Isa sama. Sai suka kashe wani wanda ya kama da shi. Su kuma sai suka zo suna cewa mun kashe Isa, wa qaulihi inna qatalna masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Ina Isa mai da'awar shi rasulullahi ne? To in ma manzon Allah ne mun kashe shi, yaya za a yi? Suna bugun gaba da ɓannar da suka yi. Wannan shine tarihin kakannin wannan mutanen. Su ne kake cewa wai da muka kore su, da gwamnatin mu ta kore su bata kyauta ba, wai zaman duniya ba zai yi ba daɗi he da su. Bawan Allah ɗan uwanmu ɗan Nijar, idan wannan abin ya shiga kwakwalwarka, dan girman Allah, sami zani na hankali da ilimi, waɗannan mutanen ina aka taɓa abin albarkar su? Gaya mana ƙasa ɗaya da ta taɓa zama da Turawa lahiya, ta ci arziki su ci arziki, ana kasuwanci, gaya mana ita. Ba da kuɗi da ba su dukiya da hore musu ababen da dukiyar da ba su da ita, baka kai ba ƙasashen Saudiya da Qatar.
Mulmula musu kuɗi. Amma dibi zagon ƙasan da suke suna tura ma wannan mutanen. Ba su zamna ba lahiya. Ba su haɗin kai. Wannan Iran ɗin da kake gani, haɗin kan da suka yi da Amurka a wurare, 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 yau ina ta kai su? Mancewa kuka yi da Iran da magoya bayan Iran suka haɗa aka kashe Saddam. Lokacin nan Amurka mumina ce ko? Saddam ne kafiri. Su waɗanda suka ba da haɗin kai suka zama masu a ba su makami, suka yi gaba suka yaƙi, suka taya Amurka yaƙi har aka kashe Saddam. Su wane ne? ‘Yan shi'a ne da goyon bayan Iran, kuma da Amurka ta ƙwace suwa ta ba, ‘yan shi'a. Mugu don kayi alƙawari da shi gobe don kun warware ne abin mamaki ne. Shin kun manta turawan nan ne suka zo suka ce za su kama Libya gyara suka kashe mata shugabanta? Kun manta turawan nan ne suka haɗa kai suka je Afghanistan saboda ana shari'ar musulunci, suka ce kada musulunci ya yi ƙarhi, gara mu daƙile shi, suwa suka fara ba su masarki, ‘yan Mazar Sharif. Ina ne garin Mazar Sharif? Arewacin Afghanistan, iyakarsu da Iran, su kaɗai ne ‘yan shi'a, Rawafida. Daga nan Amurka ta sabke kayanta aka ci Afghanistan da yaƙi. A lokacin nan Amurkan mumine ne suke mulkinta? Ko kuma manta da wannan? Yanzu wai mutum ya riƙa zuwa da 40, me ya faru tsakankanin Adolf Hitler da su ƙabilar wannan Yahudawa? Shi Adolf Hitler shi ma mumini ne? Zamana lahiya kuma gaskiya ne. Ba Allah ba ne ya alƙawalin la yaba sanna man yasu'ukum su'al azab, la yaba sanna alaikum man yasu'ukum su'al azab. Allah alƙawalin kullun zai riƙa aika muku wanda zai ɗanɗana muku mummunar azaba, ba za ku zauna lahiya ba. Wannan ko a hannun musulmi ko a hannun kafirai. Shin shi Bukutan ɗin musulmi ne? Bai yaƙi ba Yahuda? Ba shi ba ne ma ake faɗa a cikin subhana. Da tar wannan menene? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min masjidil harami ila al-maqsidi aqsa alladhi barakana hawlahu liyurihi min ayatina. Ko? Innahu samiul alim. Ba nan ba, ina san inda yake maganar masjidil harami. Masjidil harami. Na ɗan manta sarko aya. Yana nuna dai ya saka shiga masjidil harami suka rugulguza shi. Fajasu khilal diyar. Suka bi lunguna-lunguna na birninsu suka raka raraka su kwararo-kwararo suna kashewa. Suka cika ɗaki Baitul Maqdis da gawawwakin mutane da aladu. Annabi Suleiman ya gina masallacin. Ya aka yi bukutar ba ma guje ya zo wannan saɓan Allahnsu. Ashe yaƙi da Yahudawa ba wani abu ba ne baƙo, kowane lokaci ana yi, kuma ba he mai imani ba yake a ƙasa, har mara imani sai a ƙaso. Da haka nan in Iran ta yaƙe su, ta iya yiwuwa da imani, ba imani ma dole ta yaƙe su, dan rigima ce. Abinda Yahudi suke so, kada ku yi yawa, in kuka yi yawa za su yaƙe ku dan yawa, he in sun gaza. Kun ji na ɗaya? Saboda suna son su malki duniya, abincin duniya ma ya zamanto su suke baku, yadda za su ce muku su ne Allah ku yarda. Kun ji na ɗaya? Na biyu, wanda yake son ya mulki duniya bai barin wani mutum a kusa da shi yayi makami, yayi ƙarfin soja. To ko Iran ba musulma ba ce, ko Iran musulma ce, in dai tana yi wannan makaman dole sai sun yi rigima da Amerika ba dan imani ba ko rashin imani. Kun fahimta? Yau da Amerika take rigima da Koriya ta Arewa, Kim Jong Un mumini ne? Kana nihin me ya hana Amerika faɗa Kim Jong Un? Ya riga yayi, da bai yi ba ne da ta faɗa shi. To ya riga yayi, kuma yaro ne ɗan ƙarami, bai ma da hankali, shi daga bugun hari ma nukiyar zai tada.
Suka ce to kaga sakaran yaron nan tun da ya nukiliya a gewaya dai a hana sauran yi. Rigimar Amerika da Kim Jong Un ta imani ce? Da haka ku lura wannan rigimai muna so Iran ta lallasa Amerika, ta lallasa Isra'ila, ta ma bayya Isra'ila duk ɗaya. Amma kar ku ɗauka wai don imani Iran take yaƙi, ba don imani ba. Kar ku ɗauka wai don tana da imani Amerika da Isra'ila ba haka ba ne. Ba waɗan imani ba ne, waɗan tsereren makamai ne, mallakar duniya ne. Ita ma Iran ɗin idan ta zama super power, ta kada Amerika, ta kada Rasha, ta kada China, ta kada Faransa, ta kada Ingila, ta zama ita ce su. To wallahi sai ka ga yadda suke yi he sun yi. To na ji, kai ba ga ba ƙasashen da suke maƙwabtaka da Iran da ta hi ƙarhin su. Mai waye hana ma zaman Yaman yin gwamnati? Ka taɓa ganin ƙasa da gwamnati kuma a ƙirƙiri wasu ‘yan sa kai a ba su makaman da gwamnati ba su? Hezbollah ƙungiya ce a cikin Labana, ta hi gwamnatin Labana makami, gwamnatin Labana ba ta iya ba su doka su bi. To da Allah, ai abin da inda gaske ne ana yin magidanci biyu, ana jagora biyu, ko dai a kada gwamnatin Labana, Hezbollah ta zama gwamnatin Labana ƙarƙashin Shi'a, shi kenan an kawo shari'a ta Shi'a. Ba zan ce kare ba, amma ga gwamnati, ga wani mutum yana da iko, irin shi ne fa El-Zakzaky ya soya a Najeriya. Ya yi dakarin shi, a tara mishi makamai, da shi ma yaƙan Najeriya zai. To yanzu misali, irin wannan abin da 'yan Shi'a suke a Najeriya, su je su hana ma garuruwan musulmi, ba sa yi a Enugu ha. Yanzu kwanan nan an kashe a wannan Ali Al-Khamenei, ko? Sai suke zanga-zanga a Zaria da Kano da wannan, mu muka kashe shi. Jarabar da take a cikin Najeriya ba ta ishe ta ba, su je Enugu mana su yi zanga-zanga. Wani ya ce wai a ba mu biza, sai ka nemi biza. ‘Yan ta'adda suke taya ta'addanci biza aka ba su? Ko ta mana ka ta in gaskiya ne kari makaricin banza makaricin wai a ba mu biza mu ta Iran ga hanyar nan. Wa hana ka? Da ake tahiya Turai biza aka ba su? Kai ma i gudun hijira ba a san ba Iran za ka tahiya, he ka je ka ce ga na soja. Wannan ba za ka tada mana hayaniya. Allah sa mu gani. Da fariqun minhum yasma'una kalama Allahi summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Bayan sun fahimce shi kuma sun san gaskiya ne suka canza suka ƙi bin gaskiya, ku za ku ganar da su? Ba zai yi ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa mu fahimci gaskiya dan Allah. Mu ba ma kiyayya da kowa, ba ma gaba da kowa. Kuma soyayyar mu da duk wani in kaga muna soyayyar shi dan yana son gaskiya ne. Wallahi